Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da. To kamar inda nake faɗa, wannan kaset Albidaya wan Nihaya, tarih na sassalar shugaban halittar Allah, shugaban farko da ƙarshe, shugaban annabawa da mala'iku, shugaban duniya da lahira, mai suna Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam.
sallallahu alaihi wasallam,
Ana faɗa ne don godiya ga Allah.
Gaskiya ne.
Shi annabi ba a sauke haƙƙinsa. Ƙur'ani ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fadith.
Alƙara lafiya.
Da annabi Muhammad ya dawo daga miraji, sai ga Jibril ya zo. Allah ce babu laifi ka zantar da ni'imar da Ubangiji ka yi maka. Wannan ayar ta maka ce, kuma akan wannan ta sauka. A in ka duba asbabun nuzul.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Anakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Saboda haka duk abin da Allah ima ya ce ka gode masa.
Gaskiya ne.
To Allah bai mana kyauta ba, bai mana ni'ima ba, bai zazzago mana da albarka da daraja da aminci ba fiye da annabi Muhammad.
Gaskiya ne Shehu sallallahu alaihi
Yasa dole za mu godiya ga Allah, don godiya ga Allah ne muke faɗa haka.
Gaskiya ne.
An tuhaddisu bi ni'matillahi shukran wa tarkuha kufrun. Ka zantar da ni'imar da Allah ya mama gode wa Allah ne, barin ta haka butulci ne.
Gaske.
Shine kufrun, butulci, ka bujirjewa abu. Shine ake cewa kafirci. Ya san kafiri fassararta kin abu. A ce kai ka ce ba za ka yi ba, kowa ya sa ka ce ba za ka yi ba. An gane, shine ka bijire. To kaga a nan mu godiya muke, shi sa muke faɗa.
Gaskiya ne.
To kamar inda aka sani, wannan haske ya zo ƙarshe.
To.
Ya koma gun sai da Amina, kuma na yi bayani, na sake yin bayani. Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu ya gangaro ta jikin al'arshin Allah ƙasa, sai ya ga wani suna an rubuta mimun ha'un mimun dalun. Tafkeke girmansa zai Kano 50.
Allah ƙara lafiya.
Allah mimun ɗin Allah ya cika shi, ya ma keke da gol. Ha'un ɗin aka yi da azurfa, mimun ɗin da lu'ulu'i, dalin da yaka Allah ya zagaya da shi da zabar jadin.
Allah.
Allah ba su kyalli da sheƙi sama da hasken rana 50 da wajen gaba ɗaya. Jibrilu sai biyo ta wajen, yana biya sai ji mala'ikun a ɗan suna zazzaga salatin Annabi Muhammad Alayhi salatu wassalam.
sallallahu alaihi wasallam.
Jibrilu, tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, isa na gare ka, buwa na gare ka, suna na gani ice suna ne na Habibi Rasulullahi Jibrilu, ba dan mai wannan sunan ba da ne al'arshi na ado da shi, da ban kirkiri halitta halitta ba.
sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Me Jibrilu ce tsarki ya tabbata ga Allah, duk sama'un da na kewaya kaf inda ka mallaka, tsarki ya tabbata, sunansa nake gani.
Subhanahu
Amma da na zo nan sai abin ya ƙawata ni. Allah ce ni ma mai wannan sunan yana ƙawata mulki na. Da shi zan yi tsarin mulki, da shi zan yi tafiya, in an bi ni a bi shi, in an bi shi a bi ni. Ka ji matsayin manzo Allah. Yasa Allah ce wa di'ullaha wa di'ur rasula. Wannan wawun adafin da za a buɗa ta, Allah ce wa di'ullaha, ku bi ni, wa di'ur rasula, da to da karatun sai ya canja mana kai.
Alƙara lafiya.
Wallahi canja mana kai zai dai a cire a ce summa ai tasgiri. A to duk abin da za mu yi wa Allah na biyayya za mu yi wa annabi. Ka san koya karatun yake ko masu nahawu. Shi yasa na ce ma nahawu a Qur'ani ma ba ta aiki wani lokaci.
Gaskiya ne.
To ayin ta aiki barna shi mai nahawun zai yi aiki. Na ce inna Allaha wa mala'ikatahu wa mala'ikatahu, yanzu Allah za su tasawa da Allah da mala'iku? Ba za su daidai da su ba. Dole in ka zo fassara ka ce Allah sannan da mala'ikunsa, ka sa thumma, sannan karatun fa ya fassar fa. To akwai inda Qur'ani ne waje-waje daban-daban da Allah yi magana akan annabi da shi, in baka da fasaha sai ka zo kai barna.
Gaskiya ne.
An gane ai. Shi sa to wajibi ne duk irin biyayyar da ka sani in badda sujjada ita kadai ce Ba za ka yi manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma duk wata biyayya da za ka yi wa Allahu, to za ka yi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ne ya faɗa, wa man yudi'ir rasula faqad ata Allah. Kuma ya zo ce wannan ibu wannan annabin ma ya bi Allahu.
Gaskiya ne.
Kuma wata aya ce qul ati'ullah war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirina. Kaga a nan idan kai baka bi manzon Allah ba ma, kai agun Allah kafiri ne kai.
Kowai.
Ka san ko wannan aka jingina masa wannan babban maganas a Ƙur'ani mai tsarki, kuma ayar ba a shafe ta ba, tana aiki a Ƙur'ani. Allah dai ce ku bi ni ku bi annabi, fa in tawallau, idan suka ba da baya, sai Allah ce fa inna la yuhibbul kafirin. Allah ce ne ba na son kafiri ma. Kaga kenan in baka biyayya ga Allah da annabi ba, to kai me ka zama?
Kafiri.
Ka zama kafiri. Ba ni na faɗa ba, alƙur'ani ne. Ƙur'an nan yana gunka, ina gunka, ina gunka, ina gunki, ina guna, ko ba haka ba? Kuma dole haka za ka yi. To Allah ya sa mu dace.
Amin shi.
To wannan annabi na rahama, an gane, idan mun duba za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke shi mai girma, mai martaba, maɗaukaki, mai haske, aminci, rahama ta Allah gaba ɗaya a sama da ƙasa, ko matan aljanna kaf in ka tara su, da tun da kan Hawwa'a har zuwa ƙarshen ya ko ɗa, Allah bai wata ajiyar annabi Muhammadu ba sai Amina mahaifiyarsa.
Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan uwar wanda Allah ya ɗauki abin da ya fi so a sama da ƙasa, ya fifita shi akan sama da ƙasa, ya ɗaukaka shi akan sama da ƙasa, ya girmama shi akan sama da ƙasa, ya ɗau ibadarsa ya ce in ba kai habibi ni Allah in an mun sallah ba ita, azumi babu shi sa azumi a Ƙur'ani ma babu. Ka san nake faɗa wannan maganar tun daga alif lamim zuwa sadaqal lawal azumi, inda Allah ce kai ma azumi 30 ko ba ɗaya, duk Ƙur'ani babu shi.
Gaske.
Yana ina? Yana ƙirjin annabi Muhammad. Shi yau Allah gejin azumin ma. Za mu zo kan azumin, zaka ji yanda ake so ya azumi. Allah ce ku je gunsa. Wani ya ce faman shahida minkum shara falyasum, ce wannan daban.
Allah ya ƙara lafiya.
To sai ka zo lokacin ko wannan lokaci ne, in ka zo lokacin da aka ga watan Ramadan, to ko azumce shi.
Gaske.
Wancan ne ma zancen guda nawa za ya ba wa Qur'ani 30 ko ba ɗaya, daga alif lamim zuwa sadaqallahu azim babu.
Gaskiya ne.
To wannan annabin shine in zakka ce, in Allah ya faɗe ta waƙi musallata, sai Allah ce ku je gunsa, shine darakta na. Ni faɗa bakin zan, shi kuma ya fassara su.
Annabi Muhammadu.
Bayan na ce da kai zakka, akwai zakkar dabbobi, akwai zakkar noma, akwai zakkar kuɗi. Nawa nawa ce baka isa ka ɗaukan ita wallahi a Qur'ani ba. Tana bakin jikin Annabi Muhammad. Shi zai ma bayanin ta.
Gaske.
In haji ka je yi, an gane tsarin aikin haji gaba ɗaya na ƙirjin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In Allah ya ce ku yi kaza a aikin haji, sai ya ce kaza ne. Yanzu misali Allah ya ce ka wani sassarfa ko kai tafiya a hankali.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, ko dawafin ma Allah bai ce ku guda bakwai ba, sai aka ƙyale annabi Muhammad kawai, an ce inna safa wal marwata min sha'airillah.
Wal marwa.
Allah ya ta Madina.
Kamar ya ce gujogun annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine ya san abun, shine mai tsarawa, shi Allah faɗa zai a dunkule.
Alhamdulillah.
Duk mala'ikun Allah ko annaba ba wanda zai iya warware ma abun in ba annabi Muhammad ba. To yanzu wannan mu ba za mu ji daɗi ba, da babu daɗi, an gane abin da Allah ya mana kyauta da shi, mu rinka riƙon wasarere da shi. Tilar dole an ce wannan abu ne Allah subhanahu wataala ya ɗauko iba ku ga girman abun.
Gaskiya ne.
To sai da Amina ba wata uwa da tsutsuguna wata mahaifiya ta annabi mursali ko annabi ba mursali ba ta tsuguna ta haifi ɗa irin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
To wannan uwar na taɓa gaya muku wancan hasken da Jibrilu i gani a fada Allah da ya gaba sai ga an sa Abdullahi ibn Abdullahi Abu Abdullahi. Jibril bai san wa'annan sunan ba, sai ya komo sai ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, wani suna na gani. Sai Allah ce mai wannan sunan a farko yake, zai zo ƙarshe, a ƙarshen za mu aje shi. Akwai habibin wanda ka ga na cika ko ina fada ta da sunansa, to shi za mu bi ajiya, shi sa muka tace shi, muka tsarkake shi, muka ajiye shi, za mu sa shi a tsatso, za mu sa shi wannan annabin a tsatson wannan. Shi ne uba guda ɗaya tak wanda ba mu taɓe wani ajiya irin wannan ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan uban ba uba ba ne?
Gaske.
Akwai uba kamar sa?
Babu.
Duk girman mutum na ce ma waye ba ka cewa, sai in ce to wannan ɗansa annabi Muhammad.
Allah ya ƙara lafiya.
Akwai sama da shi?
Babu.
To mutane kuna ɓoye karatu, har kuna ɗauko wani karatu na ya ce kaza, maƙaryata. Hadisin ifuku Hadisin mawdu'i an ɗora abu ba shi ma gaba ɗaya.
Mm.
Na ƙarya ne. Kuma to ai waye ba kuskure?
Babu.
To in ma littafi 1000 ne duk kuskure suka yi. Kuskure suka yi.
Gaske.
Ai a ce annabin da Allah ya fi so ala gafarta malam. Mai rabon aljanna a duniya, mai rabon aljanna a lahira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ran alƙiyaman ma tasa ce.
Allah.
Gaske.
A ce wannan annabin ga mahaifinsa a tsaye, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasul.
Ai ba sai an gaya ma ba.
Gaskiya ne.
Gaske.
Ka gani kuma na faɗa na sake faɗa. An gane. Sai di Abdullahi annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ya gangaro hanya abuwa'a sai ce Abbas, wannan kabarin mahaifina ne.
Sallallahu alaihi.
Ya tsaya a nan, wallahi azimu annabi bai iya gangarowa gunsa da takalmi a kafarsa ba.
Allah.
Duk duniya ya fi manzon Allah son mahaifinsa ko akwai shi?
Babu.
Babu.
Mm.
Shi annabi ya fi son mahaifinsa akwai shi?
Babu.
Mu fa ƴan tayi ne. I kwaɓa takalmansa shi manzo Allah, i gangaro ya ɗauki wani kara, i janyo tun daga kan ƙafa sai di Abdullahi har zuwa wajen kansa. An gane? Sai ya jawo da izo nan, kaga annaba ai duka suke ko? To shi ba duka ya ba. Yana zuwa nan sai ce ya abi qum bi izni rabbika.
Mm.
Baba fito da izinin ubai, sai kabarin ya dare yana yana.
Annabi Muhammad.
Sai dai Abdullahi ya fito san kaceci balarabe kyakkyawa.
Mm.
An gane ai. Annabi ya kama hannunsa aka isa tulo shi kamar gora a cikin kwansansa.
Allah.
Kafaninsa ma wallahi al'azimu ƙasa bata ci shi ba.
Allah.
Sai ya ce da shi baba, ya ce na'am. Ka gane ni? Ya kalli annabi aka ya ce to wane ne kai? Sai ya ce ni ne ɗanka. Ina wata 2 a ciki kai fati ka bar ni. Baba kaga irin albarkar da Allah ya ɗanka? Sai ya ce na gani. Nan da nake a kwance da ka san rahama da nake ciki da ka biyo ni mun kwanta tare da kai.
Allahu akbar. Sai da Abdullahi.
Mahaifin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Sannan Ibu Roma ya ce to ni annabi ne ko mursali. Allah ya aiko duniya gaba ɗaya. Duk wanda yake duniya baba ina kasata.
Kowai.
Wanda yake sama kaf ina ƙarƙashi na, Allah ne kawai a sama na.
Gaske.
Sai ya riƙe hannun manzo Allah.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Isin banci hannun annabi, annabi ya sumbanci hannunsa, ya ba shi kalmar shahada ya faɗa.
Mm.
Baba ko za mu gida ka je ga ice a'a. Ainihin daɗin da nake jin so nake baka mai da ni gidana.
La ilaha illallah.
Annabi ce ƙasa buɗe, sai ga Jibrilu shi ya ɗeba ƙasas.
Mm.
Wannan baban mutane ba ku san abu kawai malam, ku san gidan annabi ba mu ku ƙyale mu.
Gaske.
To haka ne ko ba haka ba?
Sai ka bincike shi.
Wanda suka sani ba su ake bari ba.
Allah ƙara maka sanin annabi.
Ya riƙe hannun annabi, annabi ya riƙe hannunsa shi ma ya kwantar da shi.
La ilaha illallah.
Ƙasar da zai zuba Jibrilu haka ya dafa hannun annabi, Jibril annabi ya kasu ya ga Jibrilu.
Mm.
Jibril bai taɓa dariya ba sai a ranar.
La ilaha illallah.
Ya buɗe haƙoransa kuma shi shi Jibril baya bakin ciki baya farin ciki amma a ranar sai gashi na farin ciki.
Allah ƙara lafiya. Mm. Gaske Shehu. Allah ji kan yaya.
Allahu
To ka ji dalili. Sau da ka mai da shi Jibril ya zuba ƙasar ikon sai annabi ya hawaye haka. Ya tsaya kan kabarin ya haka, ba a san dai abin da annabi yake ba, da ya haka da hannunsa kaga haka, sannan annabi ya haka. Za ga wasu addu'a suna haka, an gane ai, kawai sai haka shikenan sahabbai suka tafi.
Allahu akbar.
To yanzu wannan ya zaka ce? Ka je ka duba cikin Mawahibul Ladunniya ko ka duba Anwarul Muhammadiyya, ya tashi iyayensu sun musulunta. To me kuma ya rage? Ka gani na gani. Shi sa kullum ake cewa ku rinka dan duba littafin bayan Allah na baba kawai kai wanne kaske naka shine naka ba. Ba a nan ake kuskuren ai.
Gaske.
Ba ka da tauhidi ina kake da magana akan ma'aiki? Ba ka da tauhidi ina magana kan Allah?
Wallahi.
Ba ka da tauhidi ina kai magana kan Alkur'ani?
Ke.
Ai sai kana da tauhidi cikakke ake so ma a saka kai maganan ma.
Gaskiya ne.
To ai abin da yasa an kabanci Allah mawadaci ne, to sai kai bayan Allah kuma afuwa.
Gaske.
Amma an kabanci kai a fahimtar ka Allah bai wadatu ba, Allah ai ko falala ce aka faɗa kalla Allah da girmansa sai ga wannan kaɗan ne.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Amma idan bai ratsa ka ba sai ka rinka ganin ba haka ba ne, Allah ba zai iya ba da wannan ba kenan.
Gaske.
Ai ba haka ake tsari ba. Kullum abin da ake so mutum ya fahimta, ya fahimci girman Allah da isa Allah da buwa Allah da wadata ta Allah.
Allah ƙara lafiya.
To kaga ba a nan fa ga sunan Abdullahi a sama.
Gaskiya.
Allah ne ya kirkiri sunan ya saka masa.
La ilaha illallah.
To.
Gashi an ce Abdullahi.
Mm.
An gane, ice mai wannan sunan shi zan bai ajiye Abdullahi kuma zai haifi Abdullahi.
Na'am Shehu.
Ba an gama ba, duk ba ai ba? Ko ba ai ba?
An yi
To kaga magana ta ƙare.
Ai ba. Gaske.
Da ya gaba sai ya gansa Amina bintu Wahabi.
Mm.
Ya gani shi Jibrilu. Ya Rabbi, ba mu taɓa ganin wannan sunan ba. Wace? Sai ya ce wannan Ita za mu bai ajiyar wannan annabin.
La ilaha illallah.
Wanda ni Allah daga kansa na ƙura halitta, ban irinsa ba, zan kuma irinsa ba.
Ƙara lafiya.
Ba zan daidai da shi ba, ba zan ma abokin tarayya ba ma. Shi kaɗai ne in na bashi abu bashi da wani irinsa.
Alhamdulillah.
To shi zan bai ajiyarta.
Mun gode.
Shi yasa muka sa mata mai amana amintacciya.
Sai da Amina.
Allah shi ya sa mata sunan tun a sama.
La ilaha illallah.
Ka duba cikin sakafatin Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Ka ga ma yadda Amina take.
Karamallahu.
Ka ɗauki sufuli na ɗaya tak, farko farko ne ma karatun. Ice to jama'a, ku kiyaye da haƙƙin iyayen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Iyayen annabi, ku fahimci wani abu. Allah a ce tankaɗe irairaye ya zaɓo su ce ko zan bai amana da ajiya.
To.
Sai wannan ɗan duniya tasa, lahira tasa, annabawa nasa, mala'iku nasa, mutane nasa, aljanu nasa, dabba, bishiya, dutse, ruwa, ƙwarika, itatuwa nasa ne.
Allah ƙara lafiya.
Mala'ikun sama Allah du nasa ne. Ran alkiyama tasa ce, hisabun nasa ne, siraɗin nasa ne, Allah ma nasa ne.
La ilaha illallah.
A ce je wannan watsan zai ce kai tafi aljanna kai, amma wanda suka haife shi ba malam ta yi mutane su rinka adalci ma.
Wallahi ƙwarai.
Za ku yi karatu, ku je ku buɗe karatu, ku je ku buɗe karatu.
Ke.
To ai baka buɗe karatu barin ka za a yi.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi ka in kai tuntuɓe akan bin annabi, komai naka ya lalace.
Ba makaranta. Gaskiya ne shehu.
Ko kai yanzu mutum kawai izo ya same ka ya kalle ka ya ce ma kaza akan iyayenka, ai da kai yake.
Gaskiya ne shehu.
Sai da karfin
To kuma ya annabi a bashi duniya a bashi lahira, iyayensa ba albarkarsa muke nema ba?
Gaskiya ne.
Allah ka ba mu albarka Amina da Abdullahi.
Amin.
Sun haihu mai albarka, sun haihu mai daraja, kuma ba ta haihu zaka ji yanda aka yi.
Gaskiya.
Ha.
Ai gagun haihuwan mun zo. Abin da yasa wannan ina hararo shimfiɗoɗi ne akan waɗanda suke maganganu mara kyau, ƙazamar magana a bakin su. Waɗannan iyayen in ba su ga aljanna ba, na rantsi da Allah ba dan aljanna. Kaf halitta Allah fa.
Gaba ɗaya.
Ban ai ban ɗauke ma kuwa ba.
Gaskiya ne.
Ba wani wanda zai shiga altawaye dan aljanna kuma.
Wallahi.
In dai waɗannan iyayen abin da Allah ya bai ɗansu mun yi imani haka ne. A ce waɗannan iyayen, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ai ba ne bayanin ba a baya inda annabi yake riƙe hannunsu ya miƙa su.
Hayya. La ilaha illallah.
Ai mun yi a tashin alƙiyama na ɗaya na biyu. Ai tashin alƙiyama ba ɗaya ake ba.
Na'am shehu.
Ba ɗaya ba ne. Ka san wasu sai alƙiyama. To ai alƙiyama ita kanta za mu zo za ka je raba rabanta. A tashi suwa ne, sannan a tashi suwa ne, sannan a tashi suwa ne, sannan others.
Allah ya ƙara lafiya.
Kowa da kowa ya tashi.
Allah ya cika
Eh, to haka ake yi. Amma mutane kawai magana ɗaya ma suke a kanta. Za a tashi alkiyama kaza, ƙasan ma kanta kala uku ce. Da Allah zai bai a zo a shimfiɗa wa'annan in sun hawa ta ƙarshen ita ce bala'i musifa. Ita ce ba kyau. Ita ce kowa idan ya zo ta ko aljanna ko wuta bi ne dama. Ba ɗan iska a ran alkiyama.
Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi babu. A nan ne kake da human right. A can babu wannan karatun. In baka aljanna kana wuta, in baka wuta kana aljanna. Allah ka tsare mu.
Amin.
To wannan ta sa ‘yan uwa sai da Amina ka ji ajiyar da Allah ya bata amintacciya. To ita ce fa na faɗa a baya, to mun zo gun ɗan maimaita.
Na'am shehu.
Allah subhanahu wata'ala a gidan sai da Amina ya sa tsaro.
To.
An gane dama akwai mala'iku 70,000 sababbi da Allah ya ƙirƙiro su babu su da kun faikonu.
Na'am shehu.
Ya ce su cika sararin maka gaba ɗaya.
To.
Mun yi bayanin a baya.
Ƙwarai da gaske.
Allah subhanahu wata'ala ya turo mala'iku 3,000, an gane, 1,000 suka je kan Ka'aba, an gane, suka kafa tuta, 1,000 bayan Ka'aba suka kafa tuta, 1,000 suka yi gabas suka kafa tuta, 1,000 arewa, 1,000 kudu, an gane, suka kafa tuta, 8,000 nan 2,000 nan 2,000 nan dubu nan dubu, ɗakin da za a saukar da annabi Muhammadu.
Ke. Sallallahu alaihi wasallam.
Haka Allah ya wajen saukar da matan aljanna hurul aini, masu farin farin ido, masu bakin bakin ido, dogwaye.
La ilaha illallah.
Amina ma da taka tace na gansu kamar dogon dabino.
La ilaha illallah.
Haka haka ta gansu.
Allah ya ƙara lafiya.
Tace sun yi kama da dogon dabino irin na sama zan kalelan nan. To kaji wa su takwas, nan biyu, nan biyu, nan biyu, nan biyu, ɗakin da za a fi annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun yi bayanin a baya, bana so in maimaita ne, ya kama sai an maimaita.
Ke.
Ɗakin da za a haifi annabin, ɗakin kansa Allah ya turo da Jibrilu da ɗaki daga sama da dibaji. Aka buge nan, aka buge nan, aka buge can, aka buge, aka sa sabon ɗaki na dibaji. Yana ƙyalli ina sheƙi. Ƙasar gun Allah ya shimfiɗa wata ƙasar ibiyar Jibrilu, ƙasa ta demon ita aka shimfiɗa tana ƙyalli, sai da Amina duk inda ta juya sai ta rinka ganin jikinta a jikin ƙasa.
La ilaha illallah.
Allah ya rufe saman da alharini. An gane, ga mala'iku yam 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 ko ina sun cika.
Can sai da Amina ce sai ta ga wasu tsuntsaye, to mala'iku ne tsuntsayen.
Ƙara lafiya.
Ai ba tsuntsayen ba ne ai. Baka ji an ce bakin su ma na zumurrudin ne.
Gaske.
Ka ko ai ba abun nan ba ne. Suka zo ɗakin sai da Amina. Me suka yi? Suna zuwa tsuntsayen guda 41. Goma nan, goma nan, goma nan, goma nan, ɗaya sai ta so pap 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 ta kalle shi haka. Idan ta kallace sirrin hasken Annabi Muhammadu sai ya mai da mala'ikan baya wanne ya zama tsuntsun.
Sallallahu
Sai dawo da baya da baya kewayo bayan sai da Amina, sai wuf sai shafi nan ɗinta, ƙirjinta, fu'adiha. Duk wani tsoro da razani da firgici sai ta ji babu shi. Kawai sai ta ji matan can na aljanna cewa barka da zuwa ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lale da zuwa ya rahama Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya afuwa Allah, ya gafara Allah, ya amincin Allah, ya wanda Allah ya ɗauki yarda ya baka. Allah subhanahu wataala ice Dirwanu a buɗe aljanna. Aka buɗe ƙofofin aljanna guda takwas tun daga jannatu adanin, jannatul na'imi, jannatul khuldi, jannatul jalali, jannatul uliya, jannatul ma'awa, jannatul rayyanu, kai haƙi zuwa jannatul firdausi.
Allah ya ƙara maka annabi shehu.
Allah ya ce duk a buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya, matan aljanna ciki da abubuwa na wanda Allah ya halicce su suna magana a cikin aljannas. Allah ya haskako su gaba ɗaya sai kallato ina duniya. Allah ya ce sama ta ɗaya mala'ikun su buɗe su kallato ɗakin Amina. Sama ta biyu Allah ya ce ta buɗe su kalli ɗakin sai da Amina. Sama ta uku ta buɗe su kallo ɗakin sai da Amina. Sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, sama ta bakwai suka buɗe da mala'ikun da suke ciki gaba ɗaya. Allah ya ce ku ɗau salatin habibi Rasulullahi. Sama ta rikice kawai salati ake, tasbihin an daina, hamdala an daina, hailala an daina, ga wanda zai sauka ya dasa Allah la ilaha illallah, shine annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Shi sa wajibi musulmi ya tsaya ya nutsu isan abin da yake, kar ya je wani abubuwa ya ɗebe shi mara kyau ya gurɓata hankalinsa ya lalace. A in ana gaya ma sirrin kadarin annabi agun Allah, to shi kaɗai Allah ya wannan hidimar. Ba Allah ne yarda da shi ba, ba shi mai zaɓa ba, i zaɓe shi. Mala'ikun da suke mustawan Sidratul Muntaha, mala'ikun da suke Baitul Ma'mur, Allah ce duk a buɗe, aka buɗe, kawai salatin annabi ake, ga manzon Allah fa zai sauka. Wannan Allah ya ce bai irinsa ba, ba zai irinsa ba a fadar la ilaha illallah. To yanzu wannan annabi ba dole mu so shi ba, mu riƙe shi, mu girmama shi, mi mabiyayya, duk abin da Allah ya ce a yi masa ayi ayi. An gane? Yanzu da Allah ya ce da mala'iku fasjudu li Adam fasajadu illa Wastakbara kana kenan.
Iblisa.
Da suka yi su wa'ancan mala'iku ba zauna da Allah lafiya ba, to da ba su sujada ba Allah zai shafe su. Yanzu bai shafa wannan ba, shaidan ba, shekarar shaidan 30,000 a gaban Allah a duniya tun ba Adam yana sujada wallahi ga Allah. Amma a ranar Allah ibace ikoras dan shi Allah baya karuwa da ibadar bayi gaba ɗaya. In duk duniya ta bauta Allah baya karuwa. In ba mai imani bai ragu ba, inda aka tadda shi Allah haka yake Allah. Wannan ba ta ishe mu ishara ba? To in Allah ya ce ga abin da nake so, so abin na yarda da shi, yarda da shi. Mala'ikun da suke alkursiyu Allah i buɗe su, mala'ikun da suke lauhu da ƙalamu aka buɗe su, suka hasko suke kallon ɗakin sai da Amina, suke kallon rahama a jikinta.
La ilaha illallah.
Sannan Allah ya ce mala'ikun al'arshi gaba ɗaya fadoji aka buɗe, Allah da kansa i kallato ɗakin sai da Amina.
La ilaha illallah.
Allah ce yana sauka duk ku miƙe, ni ma Allah zan miƙe masa.
Ya girmama.
Ba bawansa ba ne?
Gaske.
Ai ba ma cewa annabi dan Allah ne ko dan uwan Allah ne, haka ne? A girman da Allah i ba shi muke faɗa. Ka duba dan Allah nurul anwar fi haqiqati Muhammad Rasulullahi.
Alhamdulillah shehu.
Na rantse da Allah, da Allah ya buɗe yan annabi zai sauka, shi ma Allah miƙewa yake. Allah yana da kafa?
Babu.
Bai da ita. Yana da mazaunai?
Babu.
Bai da su. Yana da dama? Bai da su. Yana da hagu? Bai da su. Yana da baya? Bai da shi. Yana da ciki? Bai da shi. Yana da kai? Bai da shi.
Gaskiya ne shehu.
Amma zai siffata kansa da mu.
Allah ya ji kan yaya.
Ba inda Allah bai ɗauka a jikin ya siffata kansa ba. Amma a tauhidi ka san ba haka yake ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ai kaga bai da kafa. Amma hadisul qudsi, hadisin Buhari Muslim sun rawaito, in Allah ya sa yan aljanna aljanna, yan wuta a yan wuta, sai Allah ya kirkiro maza da mata ya cika aljanna. To wuta fa Allah ba zai kirkiro ba, zalimi ba ne, kirkiro mata ko maza ya sa a wuta, a'a, sai ya ɗau kafarsa ta iko sai ya sa wutar ta rinka kat kakat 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 haka take cika fam da kafa Allahu.
Allah ya ƙara lafiya.
To yaya wannan karatun?
La ilaha illallah.
To
Ya ƙara maka.
shi na gaya maka, duk malaman sun karanta ba za su yi magana ba ne. Shi kuma karatu ba a takaita shi.
Gaske.
Ai tauhidi ne. In baka san tauhidi ba an mai ka an baka a baya. Na sha faɗa Allah yana da ido, inna Allah basirun bil ibad. Allah yana kallon kowa a bayansa amma bai da ido, bai da ƙwaya ido, ba gurbin ido. A'a, ba gidan sama ta ƙasa babu. Yana ji, inna Allah sami'un, ba kunne, ba ƙofar kunne, ba fata kunne, ba gurbin kunnan. Wa kallama Allah Musa takaliman.
Takliman.
Allah ya zance da ba baki, ba haƙora, ba harshe, ba maƙogaro, ba gurbin bakin, ta ina yake yi?
Allah ya cikan yaya.
Sai mun zo kan sufa Allah zaka ji ta inda yake yi.
Mun gode Shehu.
Ka san ni akwai tone-tone.
Gaske. Allah ya ƙara maka san annabi Shehu.
Eh, Allah yana da hannu ne?
Ina.
Fa subhanallazi biyadihi.
Malakutu kulli shay.
To, ma bai da hannu. Amma ina siffata ma kansa da kansa da kai, dan ya ce ina gani ka gane ganin. Ina ji ka gane jin. Ina magana ka gane maganas. Na riko ka gane. Na taɓa gaya muku wani hadisi na ma'aiki. Na gaya muku shi. In ka to Allah a guje a guje zai zo maka.
Gaske. Allah ya ƙara lafiya.
In ka to da sauri da sauri zai zo. In ka zo saɗaf saɗaf shi ma ka zai zo maka.
Allah ya ƙara lafiya.
To hadisi ne kuma kowa ya san karatun ai.
Gaske.
Ka gani, amma da an ma bayani sai ka gane. In hadisi na tauhidi ya zo irin wannan, to in ba ka da ƙwaƙwalwa ko kuma malamin naka bai ma bayani ba, ba shi na ke barna ba. Mutum ya rasa yadda zai yi abin ya maki kikaka, ya rasa to ya Allah yana gudu dama. Ka gani?
Allah ya ƙara lafiya.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Ya shi.
Allah dama yana sauri. An gane? To abin da ake nufi idan ka zo wa Allah da gaggawa, gaggawar shine ice kai kaza kai, ka bar kaza ka bari. An gane? Sannan ka riƙo Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka zo da Allah shi da gudu, duk abin da ya faɗa sai ka tafa.
Sallallahu alaihi
To Allah a gujen zai kama buƙatarka. Ba Allah ya ce bai da lafiya ba a hadisi? To me ya haka?
Allah ya ƙara lafiya.
Ce ba ban da lafiya ba ka zo ka duba ni ba. Allah ne ba yake, duk malamai sun san wannan hadisi. In ba ka ba ne a fito a ce uba ƙarya kake.
Wane mutum?
To akwai tauhidin fa da ba a faɗarsa.
Ƙara lafiya.
Gaske.
To mu kuma faɗa mun gani a rubuce a hadisi, yana hannunka, ina ni ma yana hannuna.
La ilaha illallah. Mun
Ƙara lafiya.
To mu ni ba na ɓoyewa ne.
gode Shehu.
Na'am.
To bawa ce ya rabbi ya zan duba ka kana ubangijin halittu, kai ka kirkiro cuta. Ya ce haba bawa na, bawa na wane mai biyayya gare ni, mai biyayya ga Qur'ani da annabi na bai da lafiya, da ka je gunsa da ka sami ni a gunsa.
Mun gode shi.
Ka ji ban da karatun yake.
La ilaha illallah.
To isa na ce dole sai ka buɗe karatu. An gane? To yanzu ga annabi sai da Amina gata. Gida an cika shi da mala'iku. Ana gafarta malam. Bishiyoyi sun yi kore shar. Ƙasa kana taka lutsun lutsun ko ba ruwan sama akai ba.
La ilaha illallah.
Duwatsu sun darke, in dutse fa zai malalo ito gidan Amina sai Jibril haka. Ba ce ka je ba, mala'iku da annaba ne Allah ya ce su.
Ƙara lafiya.
Taurari Allah ya sauko da su. Safiya ta ce wallahi ina zaune a ɗakin sai ga tauraro haka nake zai faɗo min, Amina zai faɗo, ta ce ba zai faɗo ba.
Ƙara maka san annabi.
Ka duba annabawa da na gaya ma duk sun zo wannan suna kewaye a gun. An gane? Annabi Yahaya ya zo, babansa Annabi Zakariya shi ma gashi a gun.
La ilaha.
Annabi Dawuda ya zo, ɗansa Annabi Suleiman gashi a gun. Annabi Musa ya zo, ɗansa Maisha bin Musa shi ma gashi ya zo. Annabi Ibrahim ya zo, ɗansa Annabi Ishaqa ya zo, ɗansa Annabi Yaquba ya zo, ɗansa Annabi Yusufa ya zo, ɗansa Annabi Afrasim shi ma ya zo.
La ilaha illallah.
An gane ai. Annabi Hud ya zo, Annabi Salihu ya zo, Annabi Adam ya zo, Annabi Shisu ya zo, Annabi Hubaldu ya zo, Annabi Bardamin ya zo, Annabi Lugu, Annabi Shusha, Annabi Iliyasa, Annabi Sha'aya, Annabi Almaya'u, Annabi Alyasa'a.
La ilaha illallah. Allah ya ƙara maka san annabi. La ilaha illallah. Allah ya maka albarka da annabi. La ilaha illallah.
An gane? Annabawa sun zo da yawa. Me suka zo? Taron jagoransu, shugabansu, wanda Allah ya ce ku rinka faɗarsa kan ya zo.
La ilaha illallah.
Kuma duk annabin da na aika in bai faɗe shi da agun al'ummarsa ba zan shafe shi a cikin annaba. Ya rabe mun ji mun gani. Ice kun shaida, suka ce mun shaida. Ce to ku sani wa ana ma'akum mina shahidina. Ni ma na yi wa annabi shaida, ina cikin ku masu shaida. Allah ma dan shaida annabi ne. To ba shi faɗa ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya faɗa da kansa. Ko bayan da zaka annaba tara i faɗa suka ce sun shaida, ice to ni ma ina cikin ku masu shaidawa.
Gaske.
Wa ana ma'akum mina shahidin.
Mina shahidi.
Ni ina daga cikin ku masu shaidawa cewa kun tabbatar mun da kun riƙe alƙawari na.
La ilaha illallah.
Haka Allah ya ce, ko ba haka ba ne?
Gaske.
Kun riƙe alƙawari na kuma kun tabbatar da cewar in ya zo za ku yi mabiyayya.
Za ku ajiye annabta kuma ku zama yaransa, hadimansa.
La ilaha illallah.
Na rantsi da Allah, Annabi Musa kalli girman annabtarsa. Sai ya ce ya rabbi, a munajatu Musa ya ce ya rabbi, ai mun afuwa, ni ka cire annabtas. Annabin nan da na ji ka faɗe shi, Allah ka banni in zauna a gabansa in zama hadiminsa.
La ilaha illallah.
Allah ya ce a mun tsara mun baka annabta, ka ƙyale mutanensa da su. To mu da Allah ya mana kyauta, ka ji kyautar nan ba Allah gafarta mala.
Alhamdulillah.
Allah ya ba mu wannan ringijejiyar albarka rahama, har wani zo ya rinka wani irin wani karatu kai a zamanin an sabai ne kai irin wannan magana, na rintsi da Allah sai dai a wai gari babu kai.
Allah ya barka Gaske.
Su ba surutu sai dai a tsallaka.
La ilaha illallah.
Ka taba annabi kwana rabi ƙarya kake wallahi.
Soji.
Ba zai yi ba.
Dakaru na manzo Allah.
Haka tsarin yake. To wannan ta sa Jibrilu gashi, ga matan aljanna, Israfilu, Azra'ilu, Maluku, duk sun zo wajen fa an tsaitsaya. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
Ka ji fa duk halitta Allah kaf Allah ya koro ta duniya, ta zo tana kallon wanda zai sauka a duniya jagoransu, saboda Allah ya ce da su ni ban irinsa ba, ko ba zan irinsa ba. Kuma na gaya muku ɗazu na ce Allah ya ce ba zai ma abokin tarayya ba, ma'ana a kyansa shi kaɗai ne.
Gaske.
A inda Allah ya ɗauke shi a ibada isaka shi, ba wata ibada da za ka yi wa Allah in ba annabi ta yi babu inda ita ina fatawa.
Babu.
Na'am.
Kuma duk ibadar da za ka yi, na rantse da Allah, in Allah ya ce ai kaza Qur'ani, sai annabi ce to kaza za a yi. In annabi ya fasa wannan abun ba, kai baka isa ka fasa shi ba. Wanda ba muna sallah ba mu ce farillan sallah 15 ne, to baka isa kasuwa Qur'ani ba, suna jikin annabi Muhammadu.
Gaske. Sallallahu.
Kawai Allah sake cewa ku yi kaza sai babbakin a haka. Shi kuma annabi ya shiga ya fasa, ya ce to ga abin da Allah yake so iya nan, ni kuma ga na ku jona Allah ya masa wannan yayi.
La ilaha illallah.
Ba yasa ake ya ce kitabu wa sunna ba, ba dole a faɗi ai dole ne, dole ne a ce Qur'ani da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai na dole ne wannan faɗar da ake yi, dole sai da shi za a yi ibada.
Gaske.
Duk ibada Allah kaf, na rantse da Allah in ba annabi ba te ba, sai ka saka shi kuma sai kai mata salimi. Allah ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima.
Taslima.
Haka ba Allah ya ce in ma
Allah ƙara lafiya.
Maka da mai ta Muhammadu.
ka so annabin kai mabiyayya, Allah ce sai kulliyarka ta sallama masa.
La ilaha illallah.
Ke.
Kuma Allah zuciya yake kallo. Saboda haka in a zahirinka duk waɗannan da suke a zahiri ne ba suke a zuciyar babu. Shi yasa kullum nake kiran matasa, mata, maza, manya, yara, masoya annabi Muhammadu. A tsaya a kiyaye da ƙaunar annabi, ita ce komai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
In ka same ta ka samu duniya, ka samu lahira, ka samu aljanna, ka samu Allah.
Mana da maza.
In ta sille ma komai ya sille maka.
La ilaha illallah.
An gane ai. To wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala a wannan wajen, an gane, kamar yadda na faɗa, dutse wallahi in zai to Jibril ne ke dakatar da shi. Bishiya in za ta cicciɓo sai Jibril dakatar da ita. Ba su ake buƙata ba, komai ya zo na halitta Allah, amma su an ce su zaman su abu ɗaya. An gane ai. Abdul Muttalib ya ga sama ta canja gaba ɗaya a ranar, sai ya kira ɗansa Hamza, ya kira Mugiratu, ya kira Hujulu, ya kira Haris, ya kira Maqamu, ya kira Bararu, ya kira Abu Lahabin, wannan Allah ya tsine masa albarka na cikin tabayyadan nan. Ya kira Abu Ɗalibi, shine shaƙiƙin ma Abdullahi. An gane ai. Ya tattara wa'annan yayan nasa ya ce kai ku zo mu je gidan Amina, mu je gidanta. Wallahi da suka tunkaro gidan su 10, shi na 11, suka taho suna so su shiga gidan, suna zuwa sai suka tarar da gun an tsare, suka ga gidan ma ba gidan ba ne, an canja shi gaba ɗaya. Iya gun kawar ba maka ba. Gida yana kyalli ina sheƙi, sai da Amina tana ciki. Hamza ya ce a'a baba kaga gun ya canja. Sai ce to ya za a yanzu mu kewaya, in sun kewaya nan sai su ga inda nan ike haka can yake, inda nan ike haka can ma yake. Ƙarshen mu'amala, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah ƙara mana gane ƙadarin annabi Muhammad.
Amin. Sallallahu alaihi
Wallahi da suka nuna za su shigo wajen ko a wannan lokaci menene ya faru? Abu ɗaya ne ya faru. Allah subhanahu wataala sai ya sa Jibrilu, an gane, a wata ruwa Mika'ilu, a wata ruwa Israfilu, shi Abdul Muttalib da 'ya'yan nasa sai suka ga an tarkata su gaba ɗaya can an ajiye su a tsakar gidansu. Sai Abdul Muttalib ya ce to kun ga mu ƙyale gidan can, ku ƙyale ta, wannan ubangijin Ka'abar da yake mata goma shi ba zai bari wani abu ya same ta ba, mu ƙyale ta. To a nan sai da Amina, sai ga Annabi Ibrahim yana zo ya ce ya Aminatu, yanzu za ki haihu, Ki haifi jagoran annabawa, jagoran manzanni, jagoran mala'iku, jagoran manzannin mala'ikun, jagoran mutanen duniya, jagora a ran alkiyama, jagora a wajen suraɗi.
Sallallahu alaihi sallallahu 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 alaihi wasallam.
Allah ya haramta aljanna ga duk annaba kaf, sai ya fara shiga ya gaya take,
La ilaha illallah.
Gaske.
sannan ya buɗe, sannan Allah ya ce to da annaba da mursalai, to tunda ya buɗe muku sannan zan baku.
Sallallahu.
Annabi Muhammad.
Akwai sama da wannan?
Babu.
To wani za ki haife shi. Allah subhanahu wataala iki Musa, Annabi Ibrahim ne yake faɗan wannan. Sai ta ga wani dattijo, sai ya ce shine annabi Nuhu. An gane? Sai ta ga wani ɗayan, sai ya ce shine Annabi Musa.
Alaihi salatu wassalam.
Ta ga ɗayan, sai ya ce ni ne annabi Isa ɗan Maryam. An gane? Sai suka rabu gida huɗu, suka tsuguna. Allah ce da mala'iku kowa ya zauna.
Gaske.
Kowane mala'ika ibaza fuka-fukai i zauna kan fuka-fukansa.
La ilaha illallah.
Sai da Amina, sai ga hatifi ya zo. Ka san hatifin shine Jibril alaihi salatu wasalam. Ya Amina, za ki sauke shi a yanzu. Sai ta ga an ba ta wani ruwa. An gane, an ɗauko ta tasa, an buɗe ruwa daga Allahu gare gare, sai aka bata ta karɓa, sai ta sha.
Ha.
Tana shan wannan ruwan, sai ta ga wani haske ya cika jikinta, ta ji an buɗa ta ita kanta.
La ilaha illallah.
Sai da Aminas sai ta miƙe tsaye, ta je can bangon, ta dawo nan, ta koma nan, ta dawo nan. Wa'annan 'yan matan hurul aini guda takwas, sai wani dibaji ito war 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 war, sai i kewaye iya inda Amina take, ba a so a ganta.
Ha.
An gane? Sai Allah ya wagun kamar irin gilas ɗin nan, ka gane? Kai kana ganin mutum ta ciki, can baya ganin ka.
Ba kan.
To haka Allah ya gun.
Allah.
Ita sai da Amina duk tana ganin halittu ci barkatai a idanta. Amma wannan mahaifiya, akwai mahaifiya kamar ta.
Allah. Wallahi babu.
Ko mu shi.
Babu.
Allah ya zazzaga mata albarka, ya ba ta daraja, mala'iku, Allah gafarta mala, annabawa, kowa girmama ta ike yi.
Allah ƙara lafiya.
Sai kai mutumin yanzu baki.
Allah ƙara lafiya.
Ba haka ba ne?
Wallahi gaskiya ne.
Baki mana. Ai ba haka ba ne ai. In bar da baki yake wannan surutu. Ka taba jin Laraba sun wannan magana masu? Ina ruwansu da wannan magana?
Wallahi ba ruwansu.
Ai ba ruwansu da wannan, sai kai baki dan ka samu kuɗi.
Ba da
To ai kan kuɗi ne, in ba akan kuɗi ba ne kai ka rasa. Ai dama siyar da lahira ne dan a sai duniya, kuma gashi an siya, kuma Allah ya siya musu. Duk wanda yake wannan magana ciniki ba da Allah ce duniya kake to mun siyan maka, lahira ta kaman kwaci.
La ilaha illallah.
Haka ce za ta faru. Ai duk wanda baya ganin annabi da kima, duk wanda baya girmama iyayen manzon Allah, na rantse da Allah wannan matsayin shi ne a kansa.
Kowaye. Gaskiya ne.
Ai abu ne yake a rubuce mu. An gane?
Na'am shi.
To can wannan annaba guda huɗu sai suka zazzauna, sai da Amina ta haka tana kallon su, ba ta san su ne, amma ita ta rinka faɗar su da bakinta.
La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Masu talifai suna rubutawa.
Ha.
Kuma da annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi, lokacin da Ibrahim shi ma ya bayani, mahaifiyata ta ba dai za mu zo gun kajiyan da ma suke da mahaifiyarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi.
Ƙara maka annabi Shehu.
Allah ƙara lafiya.
Allah wallahi. To ai abin da yasa ni abin da yake daure mun kai, abin da yake daure mun kai, ka san da daure kai ai.
Allah ƙara zamaninka.
To can wannan annabawa guda hudun da Allah ya turo su, kaga Annabi Musa ba Yahude ne, ba larabci yake ji ba,
Ƙara nisan kwana.
Na'am Shehu.
amma sai aka samu larabcin saboda ya faɗa Amina ta ji.
Allah ya ƙara maka annabi. Allah ya ji ƙan yaya.
Ha.
Annabi Nuhu ba balarabe ba ne, sai aka sa masa larabcin, ya gane, dan sai da Amina ta ji.
Na'am Shehu. Saboda me?
Annabi Isa ba balarabe ba ne, ba nasare ne, sai aka sa masa larabcin. Annabi Ibrahim ne balarabe a cikin su.
Na'am Shehu.
Suka gaya mata, suka ce gashi nan hasken haske ya to, ya Amina, ga watan watanni, ya Amina, tauraron taurari, rarar rarki, gashi nan zai sauka. Sai ko ina ya buɗe, na rantsi da Allah ganyen bishiya masalati kamar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina
Sai suka ga wani haske sama, yana sama. Sai da Amina, ka san abin da ya faru? Wannan hasken ta ce sai na ga wani Shahab, wani tauraro mai kyalli mai sheƙi ya sauko daga ƙarƙashi na. Shi ba fa a jinjiri ya fito ba. An fahimci wannan? Shi sa ake so ka karanci shi annabin.
Sallallahu alaihi.
Ba jinjiri ba ne irin wannan wai ifado, a'a. Wani tauraro ta gani daga ƙasanta, ƙasar rigarta, kawai ya fito sululuf, sai haskaka gun ɗau.
La ilaha illallah. Annabi Muhammadu.
Sai gaba ɗaya mala'iku sai suka miƙe haka, duk ku miƙe tsaye.
Ana lafiya.
An gane ko?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa ya miƙe masa.
La ilaha
An fahimce ni? Mala'iku suka tsaya, annabawa suka tsaya, jinnin nasibina suka tsaya, bishiyoyi suka tsaya, duwatsu suka tsaya, mala'ikun sama suka tsaya.
Ha.
Allah da kansa ya miƙe wa annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi
To waye ba zai miƙe masa ba?
Babu.
wasallam.
Babu.
Babu.
Sai kullum muke cewa shi wannan annabin ka riƙe shi ne hujja. In baka riƙe manzon Allah ba, baka da hujja a gun Allah. Kuma
Sallallahu alaihi
Daidai.
an ka je gun Allah Duka zaka ci.
Gaske.
Gaske.
To a wannan annabin, wannan annaba a ran alkiyama za mu zo gwagwarmaya, kaji za ka ji a bakina, ka ji inda wallahi an kalli girman Annabi Ibrahim, kan Annabi Musa, Isa, Nuhu, na rantse da Allah a ranar ruwan tafin hannun manzan Allah suke karɓa suke sha.
Sallallahu alaihi
Su ba annaba ba ne, su yi mutanen su mana, amma ranar sun san ba tasu bace, ta annabi ce.
Sallallahu
Shi ba Allah sai ya ce ranar taka ce.
La ilaha illallah.
To wannan aka bashi wannan, in ka ki shi a nan duniya za ku shirya da Allah? Me yasa? Ai a nan za ka so shi. Allah ne ce wa waqiruhu wa azimuhu, kai ku ji nauyin annabin nan, kai ku girmama mun shi.
Gaskiya ne.
Ya Allah zai baka umarni a Qur'ani, kana da shi, ina da shi, kai ka rinka wasa da shi haka?
Wallahi gaskiya.
An gane? To shine in aka zo nan ake miƙewa don girmamawa ga annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu ɗan yi ko kalma biyu ne. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallamu.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalatu wassalamu alaika ya nabiyallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalatu wassalamu alaika ya habiballah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallamu.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Allah ka ba mu albarka annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
La shakka in aka yi wa annabi wannan yana wajen.
Gaskiya ne.
Hadisin da Buhari da Muslim ya rawaito. In kai wa annabi salati, Allah zai tasa ya ce kalle shi. Yi ma kai ma. I dawo ma da wanda kai kuma annabi i shaida ka kuma ice a rubuta ka daga cikin masoyansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Musamman Allah iga yaƙinin ka, dan shi annabi yaƙini ake so kai da shi.
Gaskiya ne.
In yaƙini ya shiga to kuma ya shiga. Amma an ka ɗauke shi don mutane su ga kana yi, to abu ya lalace. Abu ya shirme. Kuma Allah me ya ce a Qur'ani? Ya alamu kha'ilatul a'yunu ma tukhu fi sudur.
Allah ƙara lafiya.
Shi Allah sai ya ce ina kallon ha'incin ku na ido da abin da zuciya take kudircewa. Shi yasa an kana son annabi, Allah ya sani. In baka son annabi, Allah ya sani. Kuma na gaya maka, na sake jaddadawa, shi annabi Muhammadu ana so ka so shi fiye da babanka, ka so fiye da babarka.
Na'am shehu.
Ka ji makaratun nan fa, kalli son uwa da uba. Aka ce ka ajiye su a baya, ɗau annabi sashi a gaba. Ka so annabi fiye da matarka da 'ya'yanka, ɗebe su mai da su baya, sa annabi a gaba. Da gidanka da dukiyarka da kasuwancinka, kamfaninnikanka kaf, ɗauke su mai da su baya, sa manzon Allah a gaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kayan abincinka da duk mu'amalolinka na siye da siyarwa, Allah ce sa su a baya, ɗau annabi Muhammadu sashi a gaba.
Sallallahu alaihi
Qul in kana aba'ikum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin taradawnaha. Takwas ko? Sai Allah ce ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati Allah bil amri wallahu la yahdil qaumal fasiqina.
Kan yaya.
Wai in ka ji a ranka annabi ma baka yi fasiki ne.
La ilaha illallah.
Amma fa Allah ne ya faɗa.
Gaske.
To ni ba ni na faɗa ba. Allah ne ya tattaro wa'annan abubuwan ice idan ka ji annabi bai hu babanka da babanka ba, da Allah ba su fi ba, an gane? To in ba san fasiki ba a nuna ka.
Na'am shehu.
Ka san ku a ce kai fasiki ne. Fasikin ba wai na mace da miji ba, a'a, dan wuta, irin fasiki na kafiruna, munafiki na, irin wa'annan. A wannan ai shirme ne. An gane? To Allah ka tsare mu. Allah ƙara mana ƙaunar shi annabi Muhammad. Allah ka bar mu da manzon Allah. Duk abin da za mu tuntube akan takalmin annabi, kai ba takalmi ba, inda annabi ya taka ya ɗauki, Allah ka sa mu tuntube a wannan gun. To ai mun san nan gun in ka taka shi ka rabanta.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Eh, in ko aka ce takalmi, ai an girmama abun. Ya ai wancan gun da annabi itaka ya ajiye, ko ya ɗau hularsa ya ajiye ya ɗauke ta a gun, ka taba gun, wallahi sai ka samu albarka. Shine fahimtar annabi Muhammad. Ai in aka ce waye abun, sai ya kallaci annabi, girman nasa za ka kallata, wanda Allah yake yi da shi. An gane? Mala'iku suke yi da shi dole. Jibril bai zo haka yake annabi. Haka ladabi yake masa ba, sun ku da kansa kasa, baya iya haɗa ido da manzo Allah.
Wane mutum?
To wannan mai matsayin ku zauna.
Wane mutum? Allah ƙara lafiya, Allah ya ja kwanaka.
Amin. To yasa kullum mu abin da muke cewa da ƴan uwa, shi annabi kar ka sake, an gane, ka ɗauke shi irin kowa. To yanzu ga annabi Muhammad ya sauka, mala'iku suna salati, annabawa suna salati, manzannin mala'iku suna salati, mursalan suna salati, bishiyoyi sun kama salati, duwatsu suna salati, Dabbobi suna salati, itatuwa ƙwarika suna salati,
Gaske.
Ƙara lafiya.
tsuntsaye suna salati, mala'ikun sama suna salati, Allah da kansa yana salati.
Maka da bai.
In Allah ya guda ɗaya ya ninka duk halittarsa ga baki ɗaya.
Gaske kyau. Wallahi.
Shi yasa ga idan aka zo haihuwar annabi wasu na ganin mu, shi yasa ne bayanin bidiyo'i na sake su.
Gaskiya ne.
Kuma na ce duk malamin da yake a duniya kaf ɗan bid'a ne. Na rantse da zatin Allah ba wanda ba bid'a, ai na lissafa su.
Gaskiya ne Shehu.
Kuma na faɗi bidiyo'in, in ko ba haka ba ne ka fito ka ce ni Ubala ne ma ƙarya.
Ba wannan mutumin shi.
Ba wanda ya magana.
An gane ai. To ai ba zai ba ai.
Wallahi.
Wai ba dan bid'a ba sai wannan watan namu na rahama na albarka, watan haihuwar Annabi Muhammadu. A shi muka sami yanci, a can muka samu daraja da albarka, shi za a soka, to ba zai yi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shi sa tila dole a fito a gaya mutane. Shi sa nace duk girman malami a Kano, ko Shehu ko dan Shehu ko dan ba ruwanmu, dan bid'a ne.
Gaske.
Duk girman wani malami a Najeriya kaf, ko Shehu ko dan Shehu, dan ba kun ki faɗa ba?
Allah ji ganya.
To ni ina faɗa, na rantse da Allah dan bid'a ne.
Na'am. Na'am.
Duk girman malami a Afirka, duk girmansa, duk iliminsa, dan Shehu ko ba dan Shehu ba ne, ko dan wata ɗariƙa ko ba dan ɗariƙa, dan bid'a ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Duk wani malami a duniya kaf ɗinta dan bid'a ne.
Kam.
Gabar, yamma, kudu, arewa, kowa yana bid'an nan.
Gaskiya ne.
Kuma na lissafa bidiyoyin, ba sai na lissafa su ba. Na lissafa abu 21, duk bid'a ne, kuma duk akai muke. Ba gashi muna cikin kai ba? To ya za a yi? Muna kai, muna kan wannan bid'a, kuma da ita muke tafiya. In addini ka ɗauko yanzu sai in ta lissafa ma bid'o'in da aka zuba a ciki, kuma dole sai da bid'a za a yi.
Gaskiya ne.
In ba bid'a ba za ka ibada ba.
La ilaha.
To ya za ka yi? Shi sa wannan wata mu na Rabi Awwal wata ne na albarka, wata mai martaba, wata mai daraja, wata na rahama, watan da muka sami yanci, muka samu komai a wannan watan, babu sun sami yancin su.
Na'am.
Duk wani mai yanci a wannan watan ya sami yanci, watan Rabi Awwal. To ba za mu yi godiya Allah ba? Ba za mu taru ba, mu zauna, algafarta malam, mu ɗaura kayayyaki iri-iri, mu yi annabi hidima, mu dan wa annabi hidima. Ai dole sai mun yi wannan hidimas. In ba mi ba, ba mi asara ba.
Gaske.
Allah ma ba zai wadare da mu ba.
Gaskiya ne so.
Saboda Allah, shi sa wajibi ne. Kun ga dai gashi yanzu to an yi akan shi annabin da ita Aminas, ko ba haka ba?
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Yawwa. To saboda haka ƴan uwa, duk lokacin da muka samu dama a yi wa annabi hidima, ba mu da wani lokaci da za a ce wai sai watan Rabi Awwal, a'a.
Gaskiya ne Shehu.
Kowane wata watan manzo Allah ne.
Sallallahu
Kowane wata ya sami yanci da yancin annabi Muhammad alaihi salatu wasalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka wajibi mu tsaya mu riƙe. Yanzu wannan Allah ya mau wannan haka, wannan ta goma shi a haihuwarsa, Allah ya masa wannan albarka, Allah gafarta malam. Kuma ka gani a littafinka, in ka je ka ɗauki sakafatun Rasulullahi, in ka ɗauki Habibi ya Habibi Rasulullah, in ka ɗauki Muhammadun Rasulullahi, in ka ɗau Mawahibul Ladunniya, in ka ɗauki Nurul Anwari, in ka ɗauki Al Anwaru wal Misbah Sulul fil Afkar na Ahmad al-Bukhari, ga sunan ci barkatai.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Allah ƙara lafiya. Allah ya ja kwana.
Na rantse da Allah, idan ka je kasuwa ka ce a tattara min littattafan da suka kai haihuwa annabi, wallahi ba ka yi ɗauka su ba.
Wane mutum?
Baka isan an tara masu fulai mujalladai aka tara duma-duma, wallahi ba ka yi ɗauka su ba.
Wane mutum?
To dan Allah, wannan annabin da igagari annabawa, igagari mala'iku su gano darajarsa, ya gagari manzannin annabawa, manzannin annabawa, duk Allah igagarar da su, igagare su akan su gano kadarin manzo Allah. To kai wane ne kai da zaka gano?
Wallahi babu.
Eh, shi sa Allah ya kallaci annabi Muhammad,
Babu. Sallallahu alaihi wasallam.
ya ce la Amurka, na rantse da rayuwarka.
La ilaha illallah. Annabi Muhammad.
To yanzu ba dan ma Allah ne fa yake faɗi wannan ba, sa za a ce ƙarya ne.
Gaskiya ne.
La Amurka Allah ya ce.
Ƙara lafiya.
Allah ya rantse da kansa kuma ya ce na rantse da rayuwarka ya habibi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun san dai rayuwa ai. To inda akwai kuskure a rayuwar annabi ta sakan, Allah zai rantse da ita?
Ba zai yi ba.
To duk abin da manzon Allah ya yi a rayuwarsa kaf, Allah ya ce na rantse da ita.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
To akwai wanda fa wannan?
Babu.
Dan Allah ka ji. Allah ce innahum lafi sakaratihim, su suna cikin maye, ya mahuna suke ɗimuwa, ba su gane ka ba, su fahimce ka ba, ba za su gane annabi ba. Shi sa ga ba kowa, duk ma mai san annabi sai Allah ya tantance ka.
Na.
Yanzu wannan ayar ai akan mutanen Annabi Lut, Allah ya saukar da ita akan annabin.
Allah fa.
An gane?
Na.
Ka san in ka ɗauki asbabun nuzul zai haska ma wani abu, ko ba haka ba ne? Kaga ai wannan ayar labari Allah yake bai annabi, to da Allah zai ba da labarin sai da in rantse da rayuwar annabi sannan bi annabi labarin.
Allah fa.
Na ƙara lafiya.
Magana ba ta kare ba, don wai ka san wannan annabi mai girma ne, mai martaba ne, mai daraja ne, kuma dan ka san wannan annabi ba za a kamo shi ba a fada Allah.
Mai Madina.
To yanzu gashi an yi haihuwas, komai ya miƙe, a nan muka kwana. To za mu zo gun zaka ji kuma abin da ya faru. Gobe za mu tashi. Allah ya sa mu dace. Allah ƙara mana ƙaunar annabi. Allah ka bar mu da manzon Allah. Duk wani tuntube Allah ka raba mu da shi. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Biyo annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara maka haske da hasken annabi Muhammad. Allah ya ji kan yaya.
Amin.
Allah ya ji kan Alhaji Yaya.
Amin.
Ya tsara su da manzon Allah.
Alaihi salatu wassalam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.